Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels, shirin da ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ganawar da aka yi a tsakanin gwamnatin ƙasar nan da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa game da batun janye tallafin mai ya tashi baran-baran ba tare da cimma wata matsaya ba. Nasiru Kabiru, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ita shine ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC da hakan, inda ya ce ƙungiyar su san bata amince da tsare-tsaren da gwamnati ta yi ba game da janye tallafin man fetur. A cewarsa, buƙatar su ita ce a inganta sufuri a kuma yalwata rayuwar ma'aikata kafin a soma aiwatar da tsarin. An dai shiga tattaunawar ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Laraba a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, babban birnin tarayya. Ganawar ta samu wakilai daga ɓangaren gwamnati da suka hada da Dele Alake, kakakin shugaba Bola Tinubu, da kuma shugaban kamfanin man da ƙasar, wato kamfanin man ƙasar nan NNPC, Malam Mele Kyari. Sauran jami'an gwamnatin sun hada da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole. A nata ɓangaren, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta samu wakilcin shugaban NLC Joe Ajaero da shugaban TUC Festus Osifo. To nan kuma kamfanin mai na ƙasar nan NNPC ya tabbatar da cewa ya ƙara kuɗin litar mai a faɗin Najeriya. A wata sanarwa da kamfanin ya wallafa a shafinsa na Twitter, kamfanin ya ce ya yi ƙarin farashin ne domin yin daidai da halin da ake ciki. Kuma ya roƙi afuwa kan wahalhalun da hakan ka iya haifarwa. Hakan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanar a lokacin rantsar da shi cewa gwamnati ta dakatar da tallafin. Ya ce tallafin mai ya ƙare. Tun bayan furucin sabon shugaban ƙasar ne aka fara ganin dogayen layuka a gidajen mai, a yayin da kowane gidan mai ke sayar da man a farashi daban-daban. Wannan labari ne da ya ɗauki bayanai da Twitter ta bayar, ta ce muna neman amincewar kafin mu ɗora muku saboda nuna wato ita ma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN, wato ta masu zaman kansu IPMAN, ta fitar da sabon farashi ga gidajen mai suka riƙa sayar da litar mai din a wato ga gidajen man da suka riƙa sayar da litar mai din a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar reshen arewacin ƙasar nan, Malam Bashir Dan Malam, wanda ya tarwata da BBC hakan, ya ce yanzu farashin zai kama ne daga naira 500 zuwa 600 dangane da yankin ƙasar nan da gidan mai yake. To nan ma babban bankin Najeriya CBN ya musanta wani rahoto da ke cewa ya karya darajar kuɗin ƙasar nan zuwa naira 300, wato zuwa naira 630 akan kowace dala ɗaya. Wata sanarwa da muƙaddashin daraktan sadarwa na bankin Isa Abdulmumin ya fitar ta ce ko a ranar Laraba ma an sayar da kuɗin ne akan naira 465 akan kowace dala, saɓanin abin da wancan rahoto ya ce naira 630. Sanarwar ta ce rahoton da wata jarida ta yi, wanda ta ce ta samu bayaninsa ne ita kaɗai, yana cike ne da ƙarerayi da kuma jahilcin rashin sanin yadda kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasar waje ta Najeriya take. Daraktan ya jaddada matsayar bankin akan lamarin, inda ya ce ko a safiyar Alhamis ɗin nan an sayar da naira akan naira 465 akan kowace dala. Saboda haka bankin ya shawarci jama'a da su yi watsi da rahoton wannan jarida da cewa ta yi ne da nufin haddasa firgici a kasuwar musayar kuɗaɗe. A nan kuma majalisar dokokin ƙasar nan ta nemi da a gudanar da bincike na ƙwaƙwaf bayan da wani rahoton ta ya gano cewa an kashe sama da dala biliyan 25 a cikin shekaru 10 da suka gabata wajen gyaran matatun man ƙasar nan. Rahoton ya gano cewa duk da wannan ɗimbin kuɗaɗe da aka kashe, matatun guda huɗu suna aiki ne ƙasa da kaso 30 cikin 100. Wannan batu ya taso ne a yayin da farashin mai a ƙasar nan mai arzikin mai ya ninka sama da biyu bayan da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin mai, wanda ya ce kasafin kuɗin da ya gada, wato da ya gada, bai yi tanadin shi ba. Saboda rashin aikin matatun man yadda ya kamata tsawon shekaru, Najeriya, wacce ita ce tafi kowace ƙasa a Afirka arzikin man, tana fitar da ɗanyen man nata ne ta kuma siyo wanda aka tace daga waje. A wata mai kamawa ne ake sa ran katafariyar matatar man da babban attajirin Afirka Aliko Dangote ya gina a Legas za ta fara aiki. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya yi alkawarin ɗorawa Akan alaƙar tattalin arzikin da Najeriya, inda ya ce ƙasar nan na da mahimmanci ga Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Shugaban na China ya yi magana ne ta bakin jakadansa na musamman Peng Qinhu, wanda ya gana da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Mr. Qinhu ya ce ƙasashen guda biyu suna da kyakkyawar dangantaka ta fuskar kasuwanci da tattalin arziki, yana mai cewa kamfanonin China na tafiyar da harkokinsu da kyau a ɓangaren hanyoyi da layin dogo. Tinubu ya tabbatar da ganawar tasa a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda ya ce, "Na karɓi bakuncin jakada na musamman na shugaban China Xi Jinping. Ina fatan ganin alaƙar diflomasiya mai ƙarfi da ƙaruwar hulɗar kasuwanci a tsakanin ƙasashenmu guda biyu." Wato sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana ko ya sanya dokar ta ɓaci a fannin samar da ruwan sha a jihar Kano. Gwamnan ya bayar da wa'adin mako guda ga hukumar ruwa ta jihar da ta miƙa bukatunta tare da kawo ƙarshen matsalar ƙarancin ruwan sha da ake fama da ita a faɗin jihar. Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a sa'ilin da ya ziyarci matatar kula da ruwa ta Challawa da yammacin ranar Talata. Ya ce wannan na daga cikin matakan da gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen daƙile matsalar ƙarancin ruwan sha a faɗin jihar. A yayin ziyarar, gwamnan ya nuna rashin jin daɗinsa akan yanayin da ya samu kayan aiki a matatar ta ruwa, inda ya ce nan ba da jimawa ba batun ƙarancin ruwa zai zama tarihi a jihar Kano. Gwamnan ya ce gwamnatin jihar za ta cika alƙawuran da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓenta, don haka ya buƙaci mazauna birnin Kano da su ba shi haɗin kai. Da yake ƙarin haske ga gwamnan, darakta a matatar ruwa ta Challawa Sakabu Lawal ya bayyana cewa injinan bututun ruwa guda biyu ne kawai a cikin shida suke aiki. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa a baya-bayan nan mazauna jihar sun koka akan yadda matsalar ƙarancin ruwan sha ke neman zama barazana a gare su. Idan dai ana iya tunawa, batun ƙarancin ruwan sha a jihar bai tsaya iya cikin ƙwaryar birnin Kano ba, matsalar ta fantsama har zuwa karkara. To har yanzu muna Kano, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wasu mutane 93 da take zargi da aikata laifuffuka daban-daban a cikin mako guda a jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Muhammadu Usaini Gumel shine ya bayyana hakan a yayin da yake zanta da manema labarai a ranar Laraba. Gumel ya bayyana cewa binciken farko da suka gudanar ya tabbatar da cewa waɗanda ake zargin na da hannu wajen ɗaukar nauyin kawo cikas a bikin rantsar da sabon gwamna da mataimakinsa a jihar. Ya ce an samu wasu daga cikinsu ɗauke da muggan makamai da miyagun ƙwayoyi da kuma shirye-shiryen yin amfani da makaman domin yin fashi da kuma kawo cikas ga bikin rantsar da sabon gwamnan. Don haka duk wanda ake zargi za a gurfanar da shi a gaban kotu akan waɗannan laifuffukan, kuma ina da yakinin cewa kotunan shari'a za su ɗauki matakan da suka dace, a cewar kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
A yau ina mai farin ciki cewa jihar Kano tana kan gaba a kan wannan tsare-tsare da ya gudana cikin sauƙi, kuma ko hukumar 'yan sandanmu ta headquarter ta tabbatar da wannan cewar irin taron da aka gani a jihar Kano ba a gan shi a kowace jiha ba, kuma a ce an gama wannan taro ba tare da har yau ban ji ko da wani ya kawo koken cewa an masa sata waya ba, bale a ce jini ya zuba ko kuma wani ya rasa ransa. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan akan haka ne muke gaya muku cewa an samu kyakkyawan tsaron nan ba dan mun koma gadajenmu mun kama bacci ba, a'a, mun ci gaba da bin mutanen nan da muka ce mun san mafakarsu. So a yau ina tabbatar muku cewar waɗannan mutane a yau waɗanda suka shigo hannunmu abokan gabanmu sun kai yawan mutum 96, kuma mun samu makamai iri-iri wanda ya kama daga kan adduna, barandami, takuba, wuƙaƙe, bindigogi har 157.
To daga Kano sai makwabciyar jiha Jigawa, inda sabon gwamnan na jihar ta Jigawa Alhaji Umar Namadi, wato Alhaji Umar Dan Modi, ya ce batun gudanar da garan bawul ga tsarin aikin gwamnati shine mataki na farko da zai fara ɗauka kafin aiwatar da ajandarsa guda 12 da gwamnatin ta tsara. Sai dai masana sun ce amfani da fasahar sadarwa ta zamani na da mahimmanci wajen farfaɗo da martabar tsarin aikin gwamnati a jihar. Bayan rantsar da shi a dandalin Sawaba da ke tsakiyar birnin Dutse a ranar Litinin, sabon gwamnan na Jigawa Alhaji Umar Dan Modi ya nanata aniyarsa ta aiwatar da ƙudurori 12 da ke ƙunshe a daftarin alkawuran da ya yi wa al'ummar jihar. Sai dai ya ce garan bawul ga tsarin aikin gwamnati shine abin da zai fara yi. Sai mun fara da farfado da martabar aikin gwamnati da samar da yanayi mai kyau ga ma'aikata da kuma ba su horon da ya dace. Sa'annan za mu samu sukunin aiwatar da manufofinmu da ke ƙunshe a ajandarmu da ƙudurorinmu guda 12 ta hannun kwamishinoni da sauran manyan jami'ai da za mu naɗa. Tuni dai ƙungiyoyin rajin ci gaban al'umma da na tabbatar da shugabanci na gari a jihar ta Jigawa suka fara tsokaci akan wannan furuci na sabon gwamnan jihar ta Jigawa. To daga Jigawa sai jihar Katsina, inda tsawa ta yi ajalin wani yaro ɗan shekaru 5 a hanyarsa ta zuwa masallaci a unguwar Nasarawan 'Yan Lemo da ke ƙaramar hukumar Bakorin jihar Katsina. Malam Junaidu Gide, mahaifin marigayin mai suna Abdulmalik, ya bayyana cewa a sa'ilin da na tashi daga wurin aiki a tashar mota bayan sallar magariba an yi ruwan sama. Da ruwan ya lafa na je gida na nemi yara, mahaifiyarsu ta ce min sun tafi masallaci. Bayan 'yan mintuna sai ga Abdulmajid wa ga marigayin ya dawo gida a firgice, ya ce wani abu mai nauyi ya same su a hanyar su dawowa daga masallaci, ga kuma ƙaninsa can yana kwance a bakin hanya. Ko da muka je wajen na garzaya da shi babban asibitin Huntuwa inda aka tabbatar da rasuwarsa. Gide ya bayyana cewa gawar yaron ta ƙone daga ƙirjinsa zuwa ƙasa, amma saboda dare da ruwan sama ya sa da aka yi a lokacin sun sanya muka binne Abdulmalik a safiyar ranar Talata kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai kudancin Najeriya, inda 'yan sanda a jihar Rivers da ke shirya kudu maso kudancin ƙasar nan suka ceto wasu mata su biyu masu juna biyu guda shida bayan da suka kai samame a gidan da ake zargin waje ne da ake haifar da jarirai a sayar da su. Wato waje ne da ake haihuwar jarirai a sayar da su. Rahotanni sun ce jami'an sun kama wata mata mai shekaru 39 wacce ake zargin ita ce mai gidan, kuma ta amsa laifin da ake zarginta da shi na tara matan da gudanar da harkar, inda ta ce ta daɗe tana yi. A yanzu dai matar da sauran waɗanda suke taimaka mata wajen tafiyar da harkar na tsare, ana gudanar da bincike da nufin kamo sauran waɗanda ke da hannu a ciki, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Polycarp Emeka ya sanar. Wannan dai ba wani bakon abu ba ne a Najeriya, musamman ma a yankin kudancin ƙasar nan, inda ake tara mata a gida suna haihuwa a sayar da jariran, domin an sha kama irin waɗannan wurare da masu tafiyar da su, inda ake kuɓutar da jariran da matan waɗanda galibinsu matasa ne. To anan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa farashin kayayyakin masarufi ya yi tashin gwauron zabo sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi a Najeriya. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda 'yan Najeriya ke korafi akan tashin gwaran zaɓen da farashin kayayyakin kayan masarufi Da na sufuri suka yi bayan janye tallafin mai da wanda ya haddasa tsadar fetur. Fasinjoji da masu cefane na kokawa da cewa tsadar ta kai ga ninka farashin wasu kayayyakin da na kuɗin mota sakamakon tsadar man da kuma ƙarancinsa. Wani mai babur ɗin da ke wato wani mai babur ɗin kai saƙo a kasuwar Kantin Kwari ta jihar Kano ya ce sun ninka farashin daga naira 500 zuwa 1,000 saboda tsadar man da su ma za su sha domin kaiwa abokan hulɗarsu kaya. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa sanarwar sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na janye biyan tallafin man shine ya haddasa ƙarancin fetur da kuma tsadarsa, inda wasu gidajen mai ɗin suke sayar da lita akan naira 700. Hakan da ya haddasa tashin gwauron zaɓen kayayyaki da na masarufi. Jaridar ta Aminiya ta gano cewa an ƙara kuɗin mota Abuja zuwa Kano daga naira 5,500 zuwa naira 7,000. Haka kuma Zaria zuwa Kano ya tashi zuwa naira 2,000 daga 1,500. A garin Badin na jihar Oyo, farashin kwanon garin kwaki ya ƙaru daga naira 350 a ranar Litinin zuwa naira 370 a babbar kasuwar Bodija. Haka kuma garin amala daga naira 300 ya koma naira 350. To Allah ya kyauta. A nan kuma sabbin alkaluma sun nuna cewa tattalin arzikin India ya ƙaru da kaso 7.2 cikin 100 daga shekara zuwa shekara. Hakan dai ya wuce yadda ake hasashe kuma yana tabbatar da matsayin ƙasar na jerin ɗaya daga cikin ƙasashe masu saurin bunƙasa tattalin arziki a duniya. Tattalin arzikin ya inganta ne sakamakon shirin kashe kuɗaɗe na gwamnati da kuma harkokin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare. Sai dai manazarta sun ce ci gaban bai daidaita ba kuma zai iya fuskantar koma baya sakamakon rashin aikin yi da kuma haɗarin barazanar tattalin arziki a duniya. India ita ce ƙasa ta biyar mafi girman tattalin arziki a duniyan nan. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Uganda Yoweri Museveni ya yi watsi da maganganun da suka wato maganganu da suka da adawa da wasu ƙasashen duniya ke yi akan matakin da ƙasarsa ta ɗauka na sanya hannu akan dokar haramta harkokin luwaɗi da maɗigo a makon nan. Mr. Museveni ya kafe akan cewa aikin gama ya gama akan dokar, babu sauran wani abu da za a iya yi na sokewa ko kuma sauya ta. Ya ƙara da cewa babu wata barazana ko wani abu da wani zai iya ya sa su sauya matsayi akan wannan doka. A wata sanarwa da ya fitar bayan da ya gana da mambobin jam'iyyarsa ta NRM, National Resistance Movement, ya ce mu yi shirin yaƙi kawai. Ya da matsayar cewa jam'iyyarsu ta NRM ba ta da magana biyu. Abin da muka gaya muku da safe shi za mu gaya muku da daddare. Shugaban Amurka Joe Biden da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da sauran manyan ƙasashen duniya na ta suka akan dokar, wacce tana daga cikin mafiya tsauri a duniya. A bisa dokar, duk wanda shari'a ta kama da laifin abin da ya shafi luwaɗi ko maɗigo za a yi masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Idan kuma laifin ya yi tsanani, kamar a yi wa wanda bai kai shekaru 18 fyaɗe ba na luwaɗi ko maɗigo, ko kuma wanda aka yi wa tilas har aka yaɗa masa muguwar cuta kamar mai karya garkuwar jiki, to hukuncin kisa za a yi wa mai laifin. Ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta shaidawa Rasha da ta rufe ofisoshin jakadancinta guda huɗu cikin biyar da take da su a ƙasar. Hakan da ya biyo bayan wani yunkuri makamancin wannan da Moscow ta yi. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ya ce dole ce ta sa Berlin ta mayar da martani. Ya bayyana cewa dagewar da Rasha ta yi akan takaita yawan ma'aikatan gwamnatin Jamus da aka ba su damar yin aiki a Rasha a matsayin rashin gaskiya. Ɗaruruwan ma'aikatan Jamus a makarantunta da cibiyoyinta da ke Rasha za su bar ƙasar daga watan Yuni. Wannan dai shi ne mataki na baya-bayan nan a cikin lalacewar dangantaka tsakanin tsaffin abokan hulɗar tattalin arziki tun sa'ilin da Rasha ta mamaye Ukraine. To daga fagen wasanni kuma, Sevilla ta tashi Europa League na bana.
Wato Sevilla ta lashe Europa League na bana bayan da ta doke Roma a bugun penalty a ranar Laraba a Budapest. Sevilla ta lashe kofi na bakwai jimila da ci 4-1 a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan da suka tashi ci 1-1 kunnen doki har da ƙarin lokaci. Roma ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Paulo Dybala ana sauran mintuna 10 a tafi hutun rabin lokaci. Sevilla ta farke ƙwallon bayan da suka koma zagaye na biyu sakamakon da Gianluca Mancini ya ci gida. An raba katin gargaɗi mai ruwan ɗorawa guda 13 a wasan, inda aka bai wa 'ya'yan wasan Roma bakwai na Sevilla shida. Ita ce karawar da aka raba katin gargaɗi da yawa a tarihin gasar zakarin nahiyar Turan. Karo na biyu da suka fuskanci juna a tsakaninsu a Europa League, inda Sevilla ta ci ci 2-0 a ranar 6 ga watan Agustan shekarar 2020. To nan kuma Newcastle ta gabatar da tayin albashin fan 200,000 duk sati ga Bruno Guimaraes domin ɗauki hankalinsa akan Liverpool da Real Madrid da Barcelona da ke kwaɗayinsa. A yanzu ɗan ƙasar Brazil ɗin mai shekaru 25 zai kasance ɗan wasa mafi tsada a ƙungiyar, in ji jaridar Sun. Liverpool na tattaunawa da ɗan wasan Argentina mai buga tsakiya Alexis Mac Allister mai shekaru 24 domin ɗauke shi daga Brighton a mako mai zuwa, in ji Fabrizio Romano. Joao Felix ya samu tayi da Newcastle a matsayin aro daga ƙungiyarsa ta Atletico Madrid kwanaki bayan da Chelsea ta sauya ra'ayi akan cinikin ɗan wasan ɗan asalin Portugal mai shekaru 23, in ji jaridar Mail. Ruben Loftus-Cheek mai shekaru 27 ya amince ya bar Chelsea zuwa AC Milan, in ji jaridar La Gazzetta dello Sport ta ƙasar Italiya. Kaftin ɗin Ingila Harry Kane mai shekaru 26 mai shekaru 29 na son tafiya Manchester United a wannan kaka maimakon ya tafi wata ƙungiya a ƙetare, sai dai kuma yana iya haƙuri har ƙarshen kwantaraginsa kafin ya bar Tottenham a baɗi, in ji jaridar Sun. Real Madrid na iya miƙa tayi a kan Kane idan Karim Benzema mai shekaru 35 ya amince da tayin da aka yi masa mai gwaɓi daga Saudiya, in ji jaridar Times, wacce da ita muka karkare shirin. A matsayin dukkanin a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.